Da Abu Sufyan da mutanensa, wa an yudiru rahal harbi, don kuma su tada guguwar yaƙi, don kuma su kewayo da tashin guguwar yaƙi, karratan ukhra, wani jikon daban, hatta yastaqirra al'amru, har lamari na cin nasara ya tabbata, li ahadal fariqayn, da mafi shiriyar ɓangarorin guda biyu, wa ajdarihima bil baqa, da kuma mafi cancanta ɓangarorin guda biyu ga wanzuwa. Fafi Sha'aban, a watan Sha'aban, sana arrabi'a lil hijira, shekara ta huɗu bayan hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, min Makkata ila Madina, daga Makka zuwa Madina. Malam ya ce yanayiru sana wato Januwari, watan Januwari, yanayiru, watan Januwari na shekara ta 626, shekara 626, watan Januwari na shekara 626 miladiya. A daidai wannan lokacin, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lima wa'idihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fita ga wannan alkawarin da aka ɗauka cewa za a ƙara haɗuwa. Kaga bai ji tsoro ba, ba shi da tsoro. Fi 1500, ya fita a cikin mayaka guda 1500. Wa kanatil khailu 10 afras, dawaki waɗanda suke haye, waɗanda mayaƙan doki suke haye a kansu guda 10 ne a cikin wannan runduna 1500 da ya fita da su. Dokuna mayaka da suke haye, mahayan doki mayaka guda 10 ne. Wa hamala liwa'ahu Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib shi yake ɗauke da tuta ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wastakhlafa ala almadinati Abdullahi ibn Rawaha. Annabi ya halifantar da Abdullahi ibn Rawaha, ya ba shi riƙon Madina, ya halifantar da shi akan Madina. Wantaha ila Badarin, ya kuma tike zuwa Badar. Ya fito ko bai fito ba? Yanzu suwa ake jira? Abu Sufyan da tawagarsa su zo. Fa aqama biha, haka ya tsaya a Badar, yantazirul mushrikin, yana sauraron mushrikai. Kaga ɓangaren musulmai sun fito, sai ɓangaren wayancan wayanda aka wanda shi ya aji, shine ma sahibul mau'id al madrub, shine ma abocin, shi ya sanya alƙawarin. Wa amma Abu Sufyan, amma shi Abu Sufyan, fa kharaja fi alfaini min mushriki Makkata, sai ya fito a cikin mayaka guda 2000 na daga mushrikan Makka. Kaga wayancan su 1500 ne, shi kuma su 2000 ne. Wa ma'ahum 50 farasan, a tare da su akwai mahaya doki mayaka guda 50, su kuma can guda nawa? 10. Hattan taha ila Marri Zaharan, har sai da ya tike zuwa wani guri da ake kira Marri Zaharan, ala bu'udi marhalatin min Makka, a bisa nisan wata marhala ɗan kaɗan daga Makka. Fanazala bi Majanna, sai ya sauka Abu Sufyan, sai ya sauka ya da zango a Majanna. Ma'un fi tilkan nahiya, Majanna wani ruwa ne a wannan yankin. Kharaja Abu Sufyan min Makka. To Abu Sufyan fa ya fito daga Makka mutathaqilan, yana mai jin nauyi, yana mai nauyin jiki, baya son fitowa. Idan aka ce athaqaltum, nauyin jiki kenan. Aka ce infiru khifafan wa thiqalan, nauyi. To haka ya fito daga Makka Abu Sufyan mutathaqilan, yana mai jin nauyin jiki, baya so. Yufakkiru fi uqbal qital ma'al muslimin, yana tunani dangane da sakamakon yaƙin nan, result, uqbal qital, Yana tunanin yaya sakamakon yaƙi zai kasance tare da musulmai in an yi. Wa qad akhadahu ar-ru'bu, wa qad akhadahu ar-ru'bu, tsoro ya kama shi. Wastaulat ala mashaa'irihi al-haibatu, kwarjini, alhaiba, kwarjinin musulmai ta yi mamaya ala mashaa'irihi, a bisa jinsa na zuciya, a bisa jinsa na zuciya, yadda yake ji a zuciyarsa, kwarjinin musulmai yake ji. Falamma nazala, a yayin da Abu Sufyan ya sauka bi Marriz Zaharan, a wannan guri na Marriz Zaharan, khara azmuhu, khara azmuhu, sai azamarsa, niyyarsa ta kare, zuciyarsa sai ta kare, azamarsa sai ta kare. Kaga ya samu karayar me? Zuciya. Kuma wa ya sa lokacin? Shine sanda zai juya ya ce wa musulmai, inna maw'idakum, shekara mai zuwa, al'amil muqbil, ko za mu haɗu a yi wata Badar ɗin daban. To a daidai nan khara azmuhu, sai azamarsa, niyyarsa sai ta karye. Fahatala lirruju', sai yayi hila, shine fahatala, sai yayi hila, dabara, hila, dabara, lirruju', ta ya zai koma gida, amma baya so ya koma kai tsaye kada a ce ya ji me, sai yayi, shine fahatala, sai yayi hila, dabara, wayo, lirruju'i, saboda ya koma. Wa qala, ga wayan da yayi, sai ya ce li ashabihi, ya ce wa abokan tafiyarsa mayaka, ya ma'ashara Quraish, ya ku dandazon taron Quraishawa da suka fito yaƙi tare da ni, innahu, ku sani hakika cewar la yasluhukum, baya zama maslaha gare ku, illa amun khisbun, yaƙi bai zama maslaha gare ku ba illa amun khisbun, sai dai a shekara wacce take mai albarkar shuka, khisbun tazra'una fihi shajar, sanda kuke tazra'un, kuke noma bishiya a cikin wannan shekarar, wa tashrabuna fihi laban, dabbobinku kuma suke fita su samu ciyawa su samu nono a jikinsu, ku kuma ku sha nonon, shine wa tashrabuna fihi labana, kuke kuma samun nono ku sha. Wa inna amakum hadha, hakika wannan shekarar taku da kuka fito yaƙin, amun jadibun, shekara ce mai ke ƙasa ƙasa, mai kamfar abinci, shekara ce ta fari, shekara ce wacce ba albarkar damuna ta ruwa. Wa inni raji'un, ni kam mai komawa gida ne, farji'u, kuma ku koma. Kaga abin da dabarar da ya ko kaman ba a ci an ƙoshi ba, ba a samu nono an sha ba, a bari sai lokacin da aka yi. To ba komai ba ne kawai khara azmuhu, sannan kuma akhazahu ru'ubu, sannan to shine fahatala lirruju, sai ya hila yana faɗan wannan. Wa budu, yana bayyana a daidai nan gurin, annal khawfa wal haibata, lallai da tsoro da kuma kwarjini, da tsoro da kuma kwarjini na musulmai, kanat mustauliya, sun kasance su ne masu mamaya, masu babakere, alama sha'iril jaishi aidan, akan ji na zuciyar abin da zukatan wa'annan rundunar tasa suke ji, da tsoro da kwarji na musulmi mustauliya, sun yi mamaya, sun mamaye zukatan rundunar ma duka. Tunda in ba su mamaye ba, shi da ya kawo wannan shawara, ai kamata ya wasu su ce mu ba gudu ba ja da me, ba gudu sai mun je. Faqadar raja'an nasu, mutane sun koma. Walam yubdu ayya mu'aradatin li hadha ar-ra'yi, bisu bayyana wani mu'arada ga wannan ra'ayin ba, ba wani wanda ya faɗi kishiyar wannan ra'ayin. Mu'arada, ka faɗi abu a kawo magana against abin da ka faɗa, shine mu'arada ko? To walam yubdu, Mutanen gaba ɗaya sai suka koma. Faqad raja'an nasu, mutane suka koma, mushrikan nan. Walam yubdu ayya mu'aradatin li hadha ar-ra'yi, bisu bayyana kowanne irin magana da take kishiyantar wannan ra'ayin ba. Kaga su ma sun me? Sun ji tsoro. Wala ayya israrin wa ilhahin ala muwasalati sairi liliqa'il muslimin. Haka nan ba su bayyana duk wata kafiya da turjiya, ilhah, naci akan cewa a samu muwasalatu sair, muwasala, a ɗaura tafiya, a ɗaura, a jona tafiya, a samu jona tafiya lilqa'il muslimin, dan aje a haɗu da musulmai. Ba wanda ya ce kai gaskiya mun dage, mun nace, mun kafe sai an samu muwasalatu sair, an sami sadar da tafiya, an samu zartar da tafiya, an samu shuɗar da tafiya, a je a haɗu da musulmai. To tunda kaga su ma ba su yaka ba, ana ta farji'u, suka koma ɗin, su ma ra'ayin nasu kenan. Wa ammal muslimun, amma kaga su musulmai, fa aqamu bi badarin, sai da suka tsaya a Badar samaniyata ayyam, kwana 8, yantaziruna al'aduwa, suna sauraron makiya. Wa ba'u ma ma'ahum min at-tijara, kai har sai da suka sayar da abin da yake tare da su na kasuwanci, musulmai din. Farabihu, suka ci riba, bi dirhamin dirhamai, da dirhami ɗaya suka ci ribar dirhami biyu. Sun har kasuwa suka yi a gurin. Kaga ba tsoro, gun da kaya da zango kakon 8 har ma kasuwa kake a gurin, kaga kana da jira. To da suka yi wannan, thumma raja'u ila al-madina, sai suka dawo zuwa Madina. Wa qad intaqala zimamul mufaja'ati ila aidihim. Haqiqa intaqala, ta cirata, zimam, linzami na afke ya komo hannunsu. Yanzu ba su za a dinga afkowa ba. Da ba ana afko musu a kawo musu hari ba. To yanzu in taqala zimamul mufaja'ati ila aidihim, mufaja'a fuja'atan kawai kaga an afko ma. To yanzu linzami na afkawa abokin gaba ya dawo hannun musulmai. Wata waqqadat haibatuhum, kwarjininsu yayi ƙarfi fin nufus, a cikin zukata. Yanzu ana jin kwarjinin musulmai yayi ƙarfi a cikin zukata. Kaga sun dawo da me? Ƙarfinsu. Wasadu alal mawqif, su suka yi shugabanci a wannan matsayin. Sadu, sun zama su ne shugabanni a siyat, su ne sada. Wasadu alal mawqif. Wa tu'rafu hadhihi al-ghazwa, ana sanin wannan yaƙin ko dai a ce masa bi badarul maw'id, ana ce masa badarul maw'id, ba alkawari aka sa ba, Badar wacce aka sa wa lokaci za a yi. Kaga waccan Badar din ai ba sa mata lokaci aka yi ba, kawai an fito ne taron kafila ta kasuwanci ko Allah ta'ala kuma ya kaddara wannan saboda wata hikima da ilimi nasa. To wannan kuma mau'id aka sa masa, to zaka iya kiran wannan badarul mau'id, ɗaya kenan. Ana kiransa kuma wa badaru thaniya, zaka iya kiransa wato badaru thaniya, Badar ta biyu. Zaka iya kiransa badarul akhira, Badar ta ƙarshe. Zaka iya kiransa badarus sugura, Badar ƴar ƙaramar mafi. Duk ana kiransa a littafin sira wannan Badar ɗin. Ghazwatu Dumatul Jandal, wannan wani yaƙi ne shi ma na Dumatul Jandal. Ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Badar. Wa qad sadal mantiqata al-amnu was-salamu. Sada al-mantiqa, yankin shine mantiqa, kaman wata da aminci da zaman lafiya ya shugabanci wannan gurin, ya mamaye wannan gun, ya samu gindin zama da aminci da zaman lafiya, ya samu gindin zama na a wannan mantika, wannan yankin. Watma'annat daulatuhu, sannan daular manzon Allah sallallahu alaihi wasallam itma'annat, ta nutsu, ta samu nutsuwa. Fatafarraga, sai Annabi kuma ya bada lokacinsa littawajjuhi ila aqsa hududil arab, dan ya fuskanci mafi nisan iyakokin ƙasar Larabawa.
Mafi nisa, aqsa hududul arab, boda boda, iyakan nan, hatta tasira saitaratu lil muslimin, har ya zamo mamaya da jagoranci ya zamo a hannun musulmi a alal mawqif, a wannan matsayin. Wa ya'tarifu bidhalika almuwaluna wal mu'aduna, har ya zamo masoya da masu ƙiyayya su ma sun yi itirafi da haka, cewar musulmai su suke da saitara yayin da ya matsa can wajen iyakokin ƙasashen Larabawa. Su yi itirafi, su tabbatar, shine itirafi, a ƙarru, su tabbatar da haka. Makatha ba'da Badarin sugura, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan zauna lokaci kaɗan bayan Badar ƴar ƙarama, fil Madinati, a garin Madina, sittata ashhur, ya zauna wata 6. Thumma ja'at ilayhi al-akhbaru, sai labarai suka zo masa, bi anna al-qaba'ila, cewa wasu ƙabiloli, haula Dumatul Jandal, a gefen, a kewayen Dumatul Jandal, qariban min sham, wannan kusa da Sham ne, kusa da ƙasar Sham. Taqata'u at-tariqa hunaka, suna tsare hanya, suna tsare mutane akan hanya wannan qaba'il din. Sannan kuma watan habu ma yamurru biha, suna kuma ƙwace abin da zai shuɗe ya wuce ta gurinsu. Wa annaha, kuma dai wannan ƙabilolin, qad hashidat jama'an kabiran, ta tattaro wasu jama'a masu yawa, turidu an tuhajimal madinata, ƙabilolin suna nufin su afkowa Madina. Kaga ya ji wannan labarin. Fasta'amala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Madina Siba' bin Urfuqa al-Ghifari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya Siba' bin Urfuqa al-Ghifari, ya sanya shi halifa a Madina, ya ba shi riƙon Madina. Wa kharaja fi alfin min al-muslimin, ya fita a cikin mayaka musulmai guda 1000, li khamsi layalin baqina min Rabi'il Awwal. Sanda ya fita darare 5 ne suka yi saura watan Rabi'ul Awwal ya ƙare. Sana alkhamisa lil hijra, shekara ta 5 bayan hijiran ma'aiki zuwa Madina. Wa akhadha rajulan, annabi ya riki wani mutum min Bani Uzra, daga Bani Uzra, dalilan littariq, ya zama shine mai nuna musu hanya, dalil dan jagora wanda zai musu jagora na nuna musu hanya. Yuqalu lahu, ana cewa wannan mutumin Mazkur, sunansa kenan. Kharaja yasiru laila, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yana tafiya da daddare. Yasirul laila, yana tafiya da daddare, a yana tafiya da daddare. To idan hantsi yayi kuma, wa yakmunun nahara, sannan kuma idan hantsi yayi gari sai ya buya tare da rindira, saboda kar a gansa a kai labari ko da daddare zai fito ya ta tafiya, sannan sawu ya ɗauki. Da rana kuma in hantsi ya bayyana sai ya ɓuya. Hatta yufaji'a a ada'ahum wahum gharun, har sai da ya afkawa maƙiyansu ba tare da sun sani ba. Shine mufaja'a, fuja'atan, hatta yufaji'a a ada'ahum wahum gharun, sanda ya afka musu su suna kai hari wani guri kuma daban. Falamma dana minhum, to da yayin da annabi ya kusance su, idahum mughribun, sai ga su kuma suna buya, sai ga su suna bubbuya su kuma. Fahajama ala shiyatihim, fahajama ala mashiyatihim wa ru'aihim, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hujumi, ya afka a bisa mashiyatihim, dabbobinsu awaki da tumaki, wa ru'aihim, da kuma raƙumansu. Fa asaba man asaba wa haraba man haraba, ya kama wanda ya kama, Wanda ya gudu kuma ya gudu. Asaba man asaba, ya samu wanda ya samu. Wa haraba man haraba, wanda ya gudu ya gudu daga cikinsu. Wa amma ahlu Dumatil Jandal, amma ahlu Dumatil Jandal fafarru, sai suka gudu, fi kulli wajahin, ta kowace fuska suka tarwatse, wani ya gabas, wani ya yamma, wani ya kudu, wani ya arewa. Falamma nazala almuslimuna bi sahatihim, da musulmai suka sauka bi sahatihim, a farfajiyar yankinsu, lam yajidu ahadan, ba su samu kowa ba a gurin. Wa aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ayyaman, Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya tsaya a Dumatul Jandal ayyaman, wasu kwanuka. Kaga alamar ya ci su da nasara. In bai ci su ba, tunda ya jira su, ya jira su, ba su dawo ba. Wa batha saraya, ya kuma aika yan aike masu yaƙi. Wa farraqal jiyusha, ya kuma rarraba rundunoni. Falam yusib minhum ahadan, duk wa'annan da ya aika su lalubo ba su samu kowa ba, bai samu kowa ba. Thumma raja'a ila al-Madina, ya dawo zuwa Madina. Wa wada'a fi tilkal gazwa Uyayna bin Hisn. To a kan hanyarsa a wannan gazuwa din akwai Uyayna bin Hisn, a nan yayi masa bankwana, daga nan gun yayi masa bankwana. Wa Dumatu biddam, ita kuma Duma ana karanta ta ne bidammi, da damma, ka ce Duma, kakka ce Dauma. Mawdi'un, wani guri ne, ma'arufun, sananne, bi mashariqi Shami, a gabashin Sham, baina hawa baina Dimashq, tsakanin Duma da Dimashq, khamsu layal, tafiyar dare 10 ce, a dare 5, khamsu layal, tafiyar dare 5 ce daga Dimashq zuwa Duma. Wa bu'uduha, nisan Duma, min almadinati, daga Madina, 15 laila, dare, tafiyar dare 15. Idan muka tattare duka, malam ya ce bi hadhihi al-ijra'at, da irin wannan gudanarwar ne, as-sari'a, mai sauri, al-hasima, mai kawo ƙarshen zalunci, wa bi hadhihi al-khutat, da irin wannan fulanin, wannan shirin, al-hakima, wacce take cike da hikima, al-hazima, wacce take datse zalunci, na jahan nabi, da wannan ne annabi ya ci nasara sallallahu alaihi wasallam, fi basdil amni, cikin shimfiɗa aminci da zaman lafiya, wa tanfidis salam, da kuma zartar da aminci, fil mantiqa, a wannan yankin nasu, wasaitara alal mawqif, da kuma wannan ne ya samu saitara, iko, fawa, ƙarfi, alal mawqif, a wannan gurin, wa tahwil majaral ayyam limasalihil muslimin, da kuma wannan ne, da wannan kyakkyawan gudanarwar, da wannan kyakkyawan fulanin mai hikima, cike da hikima, ya samu canja majaral ayyam, yanda magudanar kwanuka, lisalihil muslimin, su zama kwanuka suna gudana ne don sulhun musulmai, don abin da zai wa musulmai daɗi, wa takhfifil mata'ib ad-dakhiliyya wal kharijiyya, da kuma sauƙaƙa wahalhalu na cikin gida da kuma na waje, allati kanat qad tawalat alaihim, wacce ta kasance da ta yi mamaya a kansu, wa ahatat bihim, ta kewayo da su, wannan wahalhalun sun kewaye su, min kulli janibin, daga dukkan wani ɓangare. Faqad sakatal munafiquna wastakanu, munafikai sun yi shiru, sun yi gum, sun lafa. Wa tamma ijla'u qabilatin min al-yahud, kore da faifaye da yaye da tsintsinke wata kabila ta Yahudu an samu ya cika, su ne Banin Nadir. Tamma ijla'uhum, jala, tsatsage su da aka yi daga yankin Madina ya tabbata. Wa baqiyatul ukhra, ita kuma sauran ta yi saura. Tazahara bi ifa'i haqqil jiwar, tana bayyana cika haƙƙi na makotaka tsakaninsu da musulmai, saboda ta tsorata da abin da ya faru ga 'yar uwarta. Wa bi ifa'il Uhud wal mawathiq, Tana kuma cika alƙawarurruka da ƙulle-ƙulle da aka yi na yarjejeniya. Wastakanatul badaw wal a'rab, haka Larabawan ƙauye da kuma waɗanda suke gefen Madina su ma suka lafa. Wahadat Quraishun an muhajamatul muslimin, haka su ma Quraishi su ma suka karkata gabarin afkawa musulmai, sun karkata gabarin ba za su afkawa musulmai ba. Wa wajadul muslimun, musulmai suka sami fursatan, dama, li nashril islam, dan yada musulunci, wa tablighi risalati rabbil alamin, da kuma isar da saƙon ubangijin talikai. To da irin wannan shirin da manzon Allah ya shine khutat alhakima da kuma ijra'at, gudanarwa as-sari'a al-hasima. To da wannan ne ya samu wayannan abin da malam ya tankaɗe mana a ƙarshe. Kaga yanzu kwarjinin musulmi ya dawo, ƙarfin su ya dawo, yanzu su ake ji. Munafukai an rufe bakin su, Yahudawa an fitar da Banu Nadir, dama can a wanda suke ciki kuma Banu Quraiza su suna ciki, su ma suna taka tsantsan, suna cika alkawari kar su ma su warware irin abin da ya samu wancan yami ya same su. Kowa yanzu ya yi shiru. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa la hawla wa la quwwata illa billah.